Wa'azin nice in an ka fito za mu fito, to sai ga tsokana, sai an ka tare mota jama'a bayan Allah za suna neman abin da sun ka ci, kuma sai an ka tare su, an ka halbe motar, an kunna ma motar wuta, kuma an ka zagaye motar da bindigogi, duk wanda ya yi yunkuro ya fito a halbe shi. Haka sun haƙo ne ƙurmus, kun dai ga gawakin su ko sun koma gawayi. 'Yan Najeriya ne ko ba 'yan Najeriya ba ne? To laifin mi sun kai da an haƙo ne su? Haƙƙin suna kanwa? Yana kan Buhari. To shi kenan an ka tashi, maimakon ya taho nan ga mutane ne kuma 'yan goyon baya ne an ƙone, sai ya tashi ya yi inda 'yan uwa ne wurin ƙaddamar da littafi. Kaga wannan dole a ce kuskure ne, wannan babban kuskure ne, kuskure ne babba ga shugaba. Talakawanka ne guda biyu, wannan ya shirya buki na masha'a, bai da wani amfani bukin. Wani ya rubuta littafi game tarihin rayuwarsa, ya ce my participation, ayyukan da ya yi, ya yi aiki wuri kaza, ya yi aiki wuri kaza, shi ne kaga masha'a. To shi ne za a ƙaddamar su a wannan littafin. Sai ga bala'i ya cika da wasu haddasa salwantar rayuka, kuma rayuka ba 'yan ƙanana ba, masu yawa. Don Allah shugaba inda na ƙwarai ne, da talakawansa da bala'i ya cika da su, da talakawansa wa'annan shirya buki na masha'a, su wane ne na fi buƙatar tallafinsa, kulawarsa, wanda cikin bala'i? Amma kaga sai ya buga jirgi, ɗan kwaɗan jirgi, sai ya ɗafi ita inda waɗancan. To kaga irin wannan ta faru, wannan kuskure ne, dole mu yadda kuskure ne, kuskure ne ga mai mulki. To amma kuma wannan kuskure ya isa kuma a yi zanga-zanga a kansa? A'a, wannan Buhari don yana shugaba kuma ba shi ke sa baya kure ba. Ina fatar kun fahimta. Yanzu Bello ya ba mai wa'azi ba ne? Ina kurakurai wurin wa'azi ko ban yi ba? Nice in an yi zanga-zanga saboda mai da litar mai 65, ai ba 65, 67 ne. Na yi kuskure ko ban yi ba? To err is human. It's natural for every human being to make mistake. Kullukum khata'una wa kullukum khata'un wa khairul khata'ina tawwabuna. Duk wanda ɗan adam dole in dai ba ma'asumi ba ne, ma'asumai kuma sun ƙare. Annabawan da Allah ya su ne kawai ma'asumai. Don haka Buhari dole ya kure, wannan kuskure ne. Amma wannan kuskure ne wanda ake iya gafartawa. Kuskure ne, yayi kuskure. Don mi? Musamman da yake ta faru ga magabacinsa, irin wannan ta faru zamanin Jonathan. Eh? Bom ya tashi wani wuri, mutane sun ka mutu zamanin mulkin Jonathan. Jonathan suna da taron siyasa Kano, ya hita batun waɗancan ya te Kano. Rarara, ina ganin Rarara ya mutu ko? O yana nan da rai? To Rarara hawa ƙayayye zuwan Mai Malfa Kano. Kun tuno waƙat? Don ya nuna alhininsa yanzu ga inda ya kamata shugaba ya tafi, amma ga inda ya yiwo. To inda Rarara na raye kaga ya kamata ya zuwan Baba Lagos. Don haka a ni ga fahimta ta, wannan abu da shugaban ƙasa ya kuskure ne, amma kuma kuskure ne wanda bai taka kara ya karya ba. Iyaka dai a jawo hankalinsa kada ya maimaita shi. Amma abin da ba a yafewa shi kan a kashe al'umma, ka a kashe talakawan ka yi shiru. Shi kan kowa bai ƙyale wannan. Wannan Allah ya gafarta mishi game da shi, yayi kuskure, muna fata kai ya koma ya irin haka nan. Wayanda duk a cikin musiba sun fi cancanta kulawar shugaba bisa ga waɗanda aka buki na masha'a. Amma wannan Allah ya gafarta mai. Amma dai kashi-kashin da ake yi gwamnati ta ƙyale, to wannan kan wallahi in ta ƙyale mu ba mu kyalewa. Yanzu ga Bello Turji ne ya kori hakimai ya naɗa nashi. Wani ke bani labari shekaran jiya, ya ce yanzu abin da suke yi mutanen Bello Turji, kana cikin gida, mayakin Bello Turji ke shiga gidanka, sai ya kira matarka ya faɗa mata ga irin nau'in abincin da yake son ta yi mai, kuma ga inda za ta kai mishi. Baka isa ka ce ba ta yi ba, kuma baka isa ka ce ba ta zuwa ba. To ina tambaya, ko zamanin bauta ai iyaka abin da za a wa bawa kenan, kuma akwai gwamnati ake haka. Don haka mu dai da idanunmu babu ganin gwamnatin. In akwai wanda ya gane ta ya zo ya nuna min, ni dai ban gane ta ba. To Allah ka shiryar da mu. To ba da lato mu isuwa. Ina mun ka tsaya? Eh? An Abi Umama? To ai ciki ne muke ko?
Ina mun ka aje? Wa rajulun, da mutumin da raha ilal masjid, ya tafi masallaci, fa huwa daminun ala Allah, to shi ma lamuntacce ne ga Allah, hatta ya tawaffahu, har sai ko dai Allah ya karɓi rayuwa ta yi, fa yudkhiluhu aljanna, ya shigar da shi aljanna. Kamar bayan Allah nan da an haka shi da Aisha sun zo sallar asuba, sallar asuba an ka kashe su, kaga insha Allah ta'ala ɗan aljanna ne. Au ya ruddahu, ko kuma Allah ya dawo da shi gidansa, bima nala, dangane da abin da ya samo, min ajr, na lada, au ganimacin, ko ganima. Kaga in ya dawo lafiya, ya dawo da lada. In ya mutu can zuwa masallacin kuma, Allah zai bashi aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Shine mutum biyu cikin waɗanda Allah nan lamunce ma. Wa rajulun, da mutumin da dakhala baitahu bi salamin, ya shiga gidansa da sallama, zai shiga ya ce assalamu alaikum, fa huwa daminun ala Allah azza wa jalla, shi ma lamuntacce ne ga Allah mai girma da buwaya, cewa Allah tabaraka wa ta'ala zai ba. Kenan duk waɗannan mutane uku, to Allah ya lamunce mu zai ba su aljanna. Ina fatar kun fahimta. Don haka ku riƙe addu'o'in barin gida, ya ku musulmi. Yace rawahu Abu Dawuda, Imam Abu Dawuda ya rawaito shi, Ibn Hibban da Ibn Hibban fi sahih, cikin littafinsa. Wa lafzuhu, ga yadda lafazin Abu Dawuda yake, lafazin Ibn Hibban yake nan. Qala, ya ce thalathatun, mutane uku, kulluhum daminun ala Allah, kowannen su lamuntacce ne ga Allah. In asha, in ya ci gaba da rayuwa, ruzika, za a arzuta shi, wa kufiya, kuma a isar mishi. Wa in mata, in kuma ya mutu, adkhalahu Allahu aljanna, Allah zai shigar da shi aljanna. Dawa dawa dawa? Yace rajulun dakhala baitahu bi salamin, mutumin da ya shiga gidansa da sallama, fa huwa damin ala Allah, lamuntacce ne ga Allah. In ya mutu, in da ya shiga gidan, in ya mutu, Allah tabaraka wa ta'ala zai bashi aljanna. In kuma ya rayu, Allah zai arzuta ya sababi ya sallaman nan da yayi. Sai na biyu, mutumin da ya tafi wurin yaƙi fi sabilillahi, Allah ya lamunce mai in ya mutu can wurin yaƙin, Allah zai bashi aljanna. In ya dawo bai mutu ba, zai dawo da lada da kuma ganima. Eh, sai mutum na uku, mutumin da ya tafi masallaci, shi ma in ya mutu can wurin tahiya masallacin, Allah zai bashi aljanna. In ya dawo gida, Allah ya lamunce mai zai dawo da lada. Ina fatar kun fahimta. Don kun gani wannan fadakar hadisi ya ambaci ko hadisi etc. Wannan hadisi kuma hadisi ne sahihi kan tagardun ruwayoyin guda biyu, da ta Abu Dawud da ta Ibn Hibban, duk sahihai ne. Allah ya kara ma annabi tsira da aminci. Shikenan, yau mun yi hadisi biyu ho. Allah ya sa musu albarka. Don haka dai ku shirya jama'a, ku shirya. Ba a san musulmi da ɗaukar wulakanci ba. Eh, ƙwarai kuwa. Tun da dai su mahukunta ba su iyawa, to mu tashi mu kare kawunanmu. Amma bai kamata mu ƙyale wasu mutanen banza su nemi na kashin kiyashi ba. A kashe mutane jama'a, a ƙone mutane, a ƙone mutane wanda kasan gawayi. Wanda irin rashin imani ne wannan? Allah ka shiryar da mu. Muna roƙonka Allah, Allah kai ke kawo aminci, Allah kawo aminci cikin wannan ƙasa Najeriya. Waɗannan matsaloli tashin-tashinar da ke faruwa, Allah duk waɗanda adda hannu gare su, Allah kai mana maganin su. Allah ka sani wasu ne da ƙasashen waje ke turowa ana waɗannan abubuwan da manufa tasu. Allah da su da waɗanda sun ka turo duka, Allah kai mana maganin su. Ba su gagare ka ba Allah, mun kai ƙarar su gare ka. Sannan shugabannin da ya kamata su tashi tsaye su yi waɓasa ga kariyar rayuka da mutunci da dukiyoyin al'umma sun yi biris. In suna da rabon shari'a, Allah ka shirya da su dawo su ci gaba da ayyukansu. In ba su da rabon shari'a, Allah ka jaye mana su ka ba mu shugabanni na kirki. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.